To alhamdulillahi, a wannan ɗan takaitaccen bidiyo ne nake son isarwa, a musamman zuwa ga wato ainihin bidiyo da na ga wannan fasiki mujirimi ya saki ɗazu da safe, maƙiyin Allah, maƙiyin addinin Musulunci, maƙiyin malaman addinin Musulunci, wanda ake cewa Ɗan Bello, wanda yake zaune a ƙasar China. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya na yi raddi a kan shi mai zafi, waɗanda wasu kai ta zage-zage da 'ya'yan baƙi 'yan iska da suke zagi a comment in kayi saƙo, wanda su kullum aikinsu kenan, ba sa iya yin abin da kake yi, su abin da suka koya shine zagi da suka. A tun da Ɗan Bello ya fito yana attacking ɗin malamai tun karon farko da ya fara zargin su na an ba su miliyan 16, ya fito da alal na ƙarya, muka fito muka ce wannan mutumin manufarsa shine zubar da kima da mutunci na malaman addini. Wasu na ganin ƙarya ne, gashi nan ya ci gaba. Abin da ya zargi tun abin da ya fara yi akan malamai na farko ya tabbata ƙarya ne, ya kasa kare kanshi kuma ya kasa hujja, ya kasa ba da hujja. Malaman sun fito sun yi rantse-rantse, ya kasa. Kwanan nan da za a zo za a yi convention, nan ma ya kuma shiryo ƙarya, nan ma sun kuma fitowa sun ƙaryata, sun yi rantsuwa, ya a daidai lokacin da ya kasa fitowa ya rantse kamar yadda suka rantse. Yanzu ya kuma fito da wannan abin a daidai lokacin da muke da jimami, ga abubuwan da suka dame mu, ga kisan 'yan uwanmu, ga abin da yake ake ciki na murnar sallah, ga abubuwa daban-daban. Dan Bello bai fito yayi magana ba, ya fito yana magana akan abin da ya shafi cin mutunci zuwa ga ƙungiyar Izala da kuma shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau. Abu na farko, ba dogon sako nake son yi ba, amma mutane da Ɗan Bello ya kamata ku sani. Na farko dai na ga alhamdulillahi makarantar da i zargin an karɓi kuɗin ba a yi ba, an fito da hotunan makarantar na haƙiƙa da kuma yadda aka yi kwangilar. Allah ya saka ma wanda suka fito da wannan alkhairi. Kaga ƙaryar shi anan ta bayyana, abin da ika kago na ƙarya cewa an karɓi kuɗi kuma ba a yi aikin ba, Allah ya kunyata shi, kuma muna roƙon Allah ya ƙara kunyata shi. Allah ka ƙara kunyata Ɗan Bello, Allah ka ƙara kunyata shi, Allah ka ƙara nuna wa mutane maƙaryaci ne, maha'inci ne, so yake zubar da mutuncin malamai da kuma addini. Allah ya wulaƙanta Ɗan Bello, Allah ya kunyata shi, Allah ya ƙara kunyata ka, Allah ya ƙara kunyata ka. Gashi ya zo ya faɗi maganar kuma ta tabbata ƙarya ne, abinda i zargi na an karɓi kuɗin ba a yi ba kuma gashi an yi. Sannan yanzu Ɗan Bello, a matsayinka na musulmi da waɗanda suke goyon bayan shi, idan har Kiristoci suna neman gudunmawa a gwamnatance a yi musu, su gina coci-coci, su gina center center, laifi ne dan musulmi an taimaka musu ko miliyan 1000 aka ba su, ko biliyan 1000 aka ba su? Laifi ne in an ba su sun je sun taimaki addinin su? Me kake so ka gaya wa musulmi? Me kake so ka gaya wa waɗanda ba musulmi ba? Me kake so ka gaya wa mutanen duniya na fito da waɗannan abubuwa da kake da zubar da mutuncin addininmu da malamanmu? Yanzu ka zagaya, ba irin abin da ƙungiyar Izala ta kawo wa al'umma na ci gaba na addini a ƙasar nan, in baka yabe ta ba bai kamata ka soke ta ba. Amma da yake matsiyaci ne kai, ba Allah ba ne a gabanka, ba ci gaban da suka kawo addini ba ne a gabanka, ba addinin ba ne a gabanka, so kake ka zubarwa da ƙungiyar da addinin mutunci, so kake ka zubar musu da mutunci. Allah ya ƙara kunyata ka. Sannan abu na gaba, waɗanda ba musulmi ba ma suna da haƙƙi a wannan kuɗin na ƙasa, balantane wanda yake musulmi. Yanzu laifi ne dan musulmi ya je ya nemo gudunmawa gurin gwamnati dan yayi wani aiki na addini? Laifi ne? Bai zama laifi ba. Kwanan nan wasu fastoci suka je suka zauna da shugaban ƙasa. Na ga Aminu J Town sai da yi magana, ya ce da Aminu yake cewa inda malamai ne suka je suka yi wannan zaman da shugaban ƙasa, da yanzu an bi ana zagin su. Irin wannan zaman da ake yi da fastoci shine ake yi da malamai, sai a zo a yi ta zagin su, a yi ta sukar su, a yi ta ci musu mutunci. Mu ba mu san mutuncin namu ba, ba mu san mutuncin addinin mu ba. To Dan Bello, in baka sani ba, shugaba Abdullahi Bala Lau da kake ƙoƙarin ciwo mutunci da zubarwa da mutunci, yana da kyau in baka sani ba ka tambaye mu, mu yan Izala. Tun da aka fa Izala ba a yi shugaban da yake ba da kuɗinsa da gudunmawarsa a kuma samu ci gaba da nasarori. Duk shugaban da su wuce sun yi iyayensu kuma sun yi ƙoƙari, amma ba a samu shugaban da ya ciyar da ƙungiyar gaba a zamanance irin Sheikh Abdullahi Bala Lau ba. Ba a taɓa samu ba. A ƙarƙashinsa an yi nasarorin abubuwa masu yawa waɗanda wasu mafi yawanci shugaba kuɗinsa yake sawa na aljihunsa. Tun kan ya zama shugaba, shugaba mai kuɗi ne kuma mai arziki ne. Ya samar da ci gaba a wannan tafiyar, a wannan ƙungiyar.
Yadda duk kake so ka taɓa mutuncin shi, zaka waɗanda ba san Izala bane ko kuma dama makiyan Izala ne ko shugaba, su ne kawai za su ga abin da kake yi har su yaba. Amma kowa ya san cewa kana da wani personal interest, kana da wani issue tsakaninka da shi, da wata manufa da kake so ka yi na zubar da mutuncin shi da mutuncin addini. Kuma wallahi ba za mu baka ba. Shugaba a irin ko a bana ya taimaki, ƙarƙashin jagorancin shi an taimaki maraya sama da mutum 50,000. Wannan iya lissafin da ya zo ne na jihohi bakwai kawai, ba a fitar da sauran jihohin ba har zuwa yanzu. A iya jihohi bakwai kawai an tallafa wa maraya a ƙarƙashin wannan ƙungiyar sama da maraya 50,000, wanda munan Abuja sama da naira miliyan 80 kaɗai, miliyan 80 aka tara wa marayu a asusun da jagora Sheikh Kabiru Gombe ya jagoranta a nan Abuja, wanda mu muka je aka yi rabon marayun akan idon mu aka yi, da abincin da aka basu, da kayan sallah da aka basu, da kuɗin abinci, da kuɗin ɗinki, akan idon mu aka yi. Ba labari bane, ba labari bane. An yi irin wannan a Adamawa, an yi a Kano, an yi a Jigawa, an yi, gashi nan jiha bakwai sun gama nasu. An yi a Taraba a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya kawo Sunna TV, aka samu nasarar Sunna TV, Manara TV, Manara Radio, aka samu nasarar wannan hedikwata ta ƙasa, aka faɗaɗa ta, aka assasa ta. Gashi nan duk inda ake buƙatar jagoranci, ba inda ba inda shugaba Bala Lau bai kai ba. Da haka muna kira ga ɗan Bello, wallahi tallahi wannan ya zama na farko na ƙarshe, wannan ya zama na farko na ƙarshe. Na rantse da girman Allah, kamar yadda na faɗa kwanaki, idan ka ci gaba da taɓa mutuncin malamanmu, musamman da shugabanni, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu barka ba. Na rantse da girman Allah, ba za mu barka ba. Dan me baka binciko mana auren uwarka da ubanka ba? Dan me baka binciko mana tarihin mahaifinka ba? Dan me baka binciko tarihin mahaifiyarka ka zo kana yaɗa wa duniya ba? Idan gyaran ƙasa yasa kake kawo waɗannan abubuwan, ka dawo ƙasar mana mu zauna mu da kai mu kawo gyara. Ka dawo ƙasar mu zauna mu da kai mu kawo ƙasar gyara. Ya za ka bar ƙasar ka tafi wata ƙasa, ka koma daga can kuma ka riƙa zubar mana da mutuncin masu mutunci, kimar masu kima? Kayi abin nan ɗaya, ƙaryarka ta bayyana. Kayi biyu, ƙaryarka ta bayyana. Me kake nufi? Me kake so? Me kake so? A matsayin mu na halattattu ƴaƴa na wannan ƙungiya, billahi allazi la ilaha illahu, ba za mu ci gaba da lamuntar waɗannan abubuwan ba. Da haka na ga abin da mutane suka fara na unfollowing ɗinka. Muna kira ga dukkan mabiya, wanda duk ya san yana following ɗinsa ya fara unfollowing ɗinsa, sannan kuma a fara reporting a kansa akan waɗannan abubuwa da yake yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kunyata ka, Allah ya tona ma asiri yadda kake ƙoƙarin tona asirin al'umma, musamman malaman addini. Ya Allah, muna roƙon Allah ya tona ma asiri, Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya tona ma asiri, Allah ya kaska.